Abin da suka tambaya, to ai faqad sa'alu Musa, ai iyayensu sun tambayi Annabi Musa akbar min zalika, mafi girma daga wannan. Faqalu, sai suka ce da shi arinallaha jaharatan, kai Musa ka nuna mana Allah a bayyane, ai iyanan kuru-kuru. To da suka faɗa haka fa haka zata kuma sa'iqatu, sai tsawa ta kama su bizulmihin, saboda zaluncin su, haisu ta'annatu, yayin da suka yi ta'annuti bi su Allah cikin tambaya.
ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك.
Sannan sai suka riƙe ɗan maraƙi ilahan, wato abin bauta, min ba'd ma ja'atumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo musu, ma'ana mu'jizozi, ala wa hadaniyatillahi, bisa kadaitakar Allah. Fa afauna an zalika, sai muka yi rangwame an zalika ga wannan, walam nasta'silhum, ba mutum bike su ba.
وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Sai muka ba Musa wato sultanan, ai hulɗa, wato muka ba shi iko mubinan mabayani, ai tasalludan iko muka ba shi, wato iko ya bayyana mabayani, zahirin mabayani, alaihim akan su, haisu amarahum, yayin da Annabi Musa ya umarce su bi qatl anfusihim, da kashe kawunansu da kansu, tawbatan don tuba, fa adawu, sai suka biyayya gare shi.
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم.
Warafa ana afuhum tura, mun daga wato dutsen Dur fawqahum, burbishin su, bi misaqihim, ai saboda wato ruwan alƙawarin su wato alaihim akan su, muka daga shi muka sa shi a kansu, yana sama da su, ai liya khafu, don su ji tsoro, wato fa yaqbaluhu, sai su karɓe shi.
وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت.
Sai muka ce musu wa huwa muzillun alaihim, shi dutsen yana mai musu inuwa a sama, eh wato an ɗaga shi, wato yana yayi musu inuwa suna ganin sa, wai ko sa ji tsoron kan dutsen ya faɗo a kansu. Wa qulna lahum, sai muka ce da su udkhulul baba, ku shiga wato ƙofar alƙaryar, sujjadan, kuna masu wato sajada, ai sujuda nihina'in, sajada ta sunkuya. Wa qulna lahum, muka ce da su la ta'adu, kakku shishigi. Wa fi qira'atin bi fathil aini ta'adu kenan, wa tajdidid dali la ta'addu kenan, wa fihi idgamu ta'i fil asl fi dhali, ay la ta'tadu, kakku tsallake iyaka fi sauti a cikin wajen wato yin sunan na Asabar, ai bisdiyadil huti, da wato yin su din kifaye hita ne, wato kure wato da aka hana ku kakku yi wannan wato ki wato su na wayannan kifayen ranar Asabar.
وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Kuma mun riƙi misaƙan alƙawari galizan ka kaura daga wajensu, ala zalika, bisa wannan, fa naqaduhu, sai suka warware shi.
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف.
To fa bima naqdihim, ai baɗin nan ta sababiya ce, wato muta'alliqatun bi mahzufin, ai mun la'ance su bi sababi naqdihim, saboda warware wasu misaƙan alƙawarin su, wa kubrihim, da kuma kafirce wasu, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, wa qatlihim al-anbiya, da kashe wasu annaba, bi gairi haƙƙin, ba daga haƙƙi ba, wa qawlihim, da kuma wato faɗin su lin nabi, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce shi qulubuna, zukatanmu, gulfun, ai rufafu ne, la ta'i kalamuka, ba ta kiyaye abin da kake faɗa.
بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
illa qalila. Badda Allah ya yimki ne alaiha a zukatan nasu, bi kubrihim, saboda kafircin su, bala ta yi wa'azam, ba za ta kiyaye wato wa'azi ba, bala yuminuna, ko ba za su yi imani ba, illa qalila, sai kaɗan, minhum, daga cikin su, ka Abdullahi bin Salam, kamar Abdullahi bin Salam, ma ashabihi, da sahabbansa.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما.
Azima, ai la'annahum, mun la'ance su, wato bi kubrihim, saboda kafirce wasu saniyan, wato kafircewa wato nabi bi Isa, da Annabi Isa. Wa kurriral ba'u, amma mitabadin nan lil fasl, saboda rabiya bainahu wa bain ma udifa alaihi, tsakanin su da abin da aka ɗauta wato a kansa. Wa qawlihim, da faɗin su ala Maryama, wato mun la'ance su saboda faɗin su wato ƙarya wato take mai girma, ala Maryam, bisa na Maryam, haisu ramuha, wato ramauha, yayin da suka jefe ta bi zina, da zina.
وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله.
Allah, haka nan mun la'ance su dai saboda faɗinsu suna masu alfahari, suke cewa mu dai mu ne muka kashe Annabi Isa, mu ne muka kashe Almasiha abin shafa da albarka. Isa shine Isa ɗan Maryam, Rasulullahi, wato manzon Allah, fi za'amihim, a cikin riyawarsu.
Ai bi majmu'i zalika, wato saboda dukkan wannan azabnahum, mun yi musu azab, mun musu azaba. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya faɗa takziban dan ƙaryatawa lahum ga Yusuf bi qatlihi, cikin kashe wato Annabi Isa. Ai Annabi Isa ba a kashe shi ba. Eh, sun ce sun kashe shi, wato haka suke yada, suke fara sun gicciye shi. Sai Allah ya ba su ansa.
وما قتلوه وما صلبوه.
Sai Allah ya ce ba su kashe shi ba, kuma ba ma sallah ba su tsire shi ba.
ولكن شبه لهم.
Sai dai kawai shubbiha lahum, an kamanta, wato an kamanta musu almaqtula, wanda aka kashe din, wal masluba, kuma wanda aka tsire. To an kamanta musu, wa huwa sahibukum, shine abokin su, an kamanta musu shine Isa da Isa. Ai alqallahu alaihi shibahu, ai Allah ya wato ya sanya wato kamannin Annabi Isa alaihi a shi wanda suka kashe din. Fazannuhu, sai suka zace shi iyahu, shine Isa.
وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه.
Hakika dai wanda suka yi saɓani fiye a cikin Annabi Isa lafi shakkin, suna cikin kokonto minhu daga gare shi, ai min qatlihi, daga kashe shi. Hai su qala ba'dhum, yayin da shashin su ya faɗa li hai su qala ba'dhum, yayin da shashin su ya faɗa lamma ra'awul maqtula, yayin da suka ga shi wanda wato aka kashe din, sai suka ce ah to alwajhu wajhu Isa, fuska dai ta Isa ce, amma wal jasadu, jikin, laysa bi jasadihi, wannan ba jikin sa ba ne. To fa laysa bi, to ba shi ba ne. Fa qala akharuna, wasu ko sai suka ce a'a bari dai huwa huwa, shi shine dai wannan da shine Isa.
ما لهم به من علم إلا اتباع الظن.
Zan ba su da ilimi, ba su da ilimi da kashe shi, wato ba su da ilimi wato da kashe shi illa ba zan, sai dai bin zato. Ai wato sai dai zace zace kawai suke yi, ba komai ba. Ai lakin ya tabi una fihi zanna, kadai dai suna bin wato zato fihi a cikin sa, allazi takhayyaluhu, wanda suka riya shi.
وما قتلوه يقينا.
Ba su kashe shi ba yaqinan, musu su kankancewa li nafi qatl, saboda wato to kore wato kisan.
بل رفعه الله إليه.
Bari dai Allah ya ɗauke shi ilaihi, zuwa gare shi.
وكان الله عزيزا حكيما.
Hakima wa kan Allah ya tabbata mabuwayi ne mai rinjaye a cikin mulkinsa, hakima kuma gwani ne a cikin aikinsa.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته.
Inna ma'anata ma babu ɗaya daga cikin, babu ɗaya min ahli kitab, daga ma'abuta littafi, illa la yu'minanna, sai dai wato hakika yana yin imani bihi da Annabi Isa qabla mauti, tun gabanin mutuwarsa. Ai alkitabi, wato ma'abucin littafi, hina yu'ayinu mala'ikatal mauti, yayin da wato wanda yayin da ya ga wato mala'ikun mutuwa wato kuru-kuru, to fala yanfa'uhu, wato babu ɗaya daga ahlul kitabi sai ya yi imani da shi Annabi Musa qabla mautihi, kafin mutuwarsa. Ai alkitabi, shi ba nan ba kitabi shine ayinul mala'ikata, yayin da yake ganin mala'iku kiru, ba shine ayinul mala'ikatal maut kai, yayin da wato yake ganin mala'ikun mutuwa, to fala yanfa'uhu imanu, wato imani lokacin da yake ganin mala'ikun mutuwan ba zai amfane shi ba. Aw qabla mauti Isa, ko kuma a'a kafin ma mutuwar Isa ne, lamma yanzu, yayin da wato zai sauka qurba sa'ati, kusan sa'a alkiyama, kama warada, kamar yadda zo fi hadisin, a cikin hadisi.
ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
Wato babu ɗaya daga wato ma'abuta littafi sai ya yi imani da Annabi Musa kafin wato ya mutu. Eh, kafin ya mutu. Su wa'annan su kafirai, wato wa'anda suke jama'a Annabi Musa ma'abuta Injila, to sun kasu wato wajen kaso uku. Wasu suna cewa Annabi Musa an kashe shi, an tsire shi, wasu kuma suna cewa a'a ba a kashe shi ba.
Musa
An ko Annabi Isa, abuwan, Annabi Isa ne.
نعم.
To ana ba ɗaya ga babu ɗaya daga cikin mabuta wato littafi, wato su Ahlul kitabi. Dama an ce Ahlul kitabi da ma wato da masu Attaura ne da masu Linjila, mutanen Annabi Musa da mutanen wato Annabi Isa.
نعم.
Eh, wato ba ɗaya daga cikinsu yayin da zai ga azaba, zai ga mala'ikan mutuwa. To duk wanda ya ga wannan a cikinsu, wanda suka ga mala'ikan mutuwa ƙuru-ƙuru, to za su yi imani. Eh, za su yi imani lokacin kuma imanin ba zai amfane su ba. Eh, za su yi imani da shi in sun ga wato mala'ikan mutuwa. Eh, ba su yi imani ba. Eh, kuma idan suka gan shi lokacin an zo hali dama Wato an zo gargara imani ba zai amfani ba. Sannan kuma an zo alkiyama aka bayyana, dama nan gurin aiki ne kawai ake nema. Domin a lahira ba a aiki. Babu wani aiki da za a yi a lahira. A duniya ake aiki. Idan an je lahira kawai sakamako. To dan an je lahira kuma ka ce ka yi imani da Isa, mai wannan imanin zai maka, mai amfanin me zai maka? Kaga ba zai musu amfani ba. Kuma Annabi Isa, kamar yadda muke ta karantawa, Annabi Isa ba mutuwa yayi ba, ba su kashe shi ba. Gashi Allah ya tabbatar a cikin nassin Qur'ani, duk wanda ya yarda da cewa an kashe Annabi Isa to ya saba wa nassin Qur'ani. Duk kuma wanda ya saba wa nassin Qur'ani to ya fita daga musulunci. Kuma Annabi Isa hadisai da yawa sun zo cewa zai sauko. Yana daga cikin manya-manyan alamun tashin alkiyama shine saukowarsa qurbu sa'ati. Ya an ɗauke shi, Allah ya ɗauke shi ya sama da shi a lokacin yana da shekara 33, kuma zai sako ya shekara 7, kun ga ya cika shekara 40 kenan. To wannan tili malamai suna kan wannan, kuma akan haka ake. To lokacin da za su ga ayoyi su ce za su yi imani da shi su mutanensa, domin shi kansa Annabi Isa in ya sauko ba, ba da wani littafi zai sauko ba, ba da wani Linjila zai sauko ba, ba da wata shari'a sabuwa zai zo ba. Ai in ya sauko da shari'ar manzo Allah zai sallallahu, domin a cikin al'ummar manzo Allah kenan yake. Bai mutu ba. Tunda bai mutu ba aka sako shi, duk wanda bai mutu ba, ko annabi ne ko mutanen jama'a wani annabi ne, in dai ba su mutu ba manzo Allah ya bayyana, to suka yi imani da shi, suna cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma zai sauko, in ya sauko da shari'ar manzo Allah zai aiki, ba wai da littafin Injila zai sauko ya ce zai aiki ba. Wa yawmal qiyamati
ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
To ranar alkiyama kuma shi Annabi Isa zai zama mai shaida a kansu, bima fa'aluhu, da abin da suka aikata shi, lamma bu isa ilaihim, yayin da aka aike shi zuwa gare su.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم.
Ai saboda zalunci min allazina hadu, ga wanda suka yi yahudanci, su ne Yahudawa, saboda zaluncin da suka yi, haramna alaihim tayyibatun, wato tayyibatin, wato mun haramta wa su Yahudawa da dan abubuwa uhillat, wanda da aka halatta lahum gare su. Hiya allati fi qawlihi, ita ce a cikin fannin Allah da ya ce haramna kullu zi zufrin, al-ayat har zuwa ƙarshen aya.
وبصدهم عن سبيل الله كثيرا.
Kuma saboda tsarewarsu ga mutane an sabilillahi, gabaran wato addinin Allah, saddan tsarewa kasiran wanda yake mai yawa.
وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل.
Da kuma riƙon riba da suke yi, cin riba da suke, kuma alhali an hane su ga cin riba fi Taurata, a cikin Attaura, da kuma cin dukiyar wato mutane bil baɗil, da baɗili, bin risha, da rashawa, fil hukum, a cikin wato hukunci.
وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Mun tanadi, wato mun tanadi azaba aliman, ay mai raɗaɗi, lil kafirin, da kafirai, minhum, daga cikin su mun tanadi azaba mai tsananin raɗaɗi ga kafiran su.
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
Lakin rasikuna fil ilmi, sai dai wato ma'abuta wato tabbata a cikin ilimi, minhum, daga cikin su wato Yahudawan nan, ka Abdullahi bin Salam, kamar Abdullahi dan Salam, wal mu'minuna, da mu'minai, su ne al muhajiruna wal ansar, muhajirai mutanen Makka da suka yi hijira, wal ansar, da mutanen Madina, yu'minuna, wannan sun yi imani ko kuma suna yin imani ma unzila ilayka, da abin da aka saukar gare ka, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar wato min qablika, kafin a gabanka, min al-kutubi, littattafai, wal muqimina salata.
والمقيمين الصلاة.
Haka nan da masu tsaye da sallah. Nusibi alal madhi wa quri'a bir raf'i. Wal muqimuna kenan.
والموتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر.
Da kuma wato masu ba da zakka, da kuma wanda suke imani billahi, da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira.
أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
To wa'annan duk da muka lissafo, sannu za mu ba su lada azima mai girma, huwal jannatu, shine aljanna.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Mu dai mun yi wahayi zuwa gare ka ya Rasulullah, kama auhayna ila Nuhin, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga Nuhu, Wannan bi'ina da annabawa bi ba'dihi bayan sa.
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان.
Sulaiman. Wa kama auhaina, kamar ma wato mun yi wahayi, ina auhaina, mu dai mun wahayi zuwa gare ka kamar yadda muka yi wahayi zuwa Nuhu da annabawa da suka zo bayansa, kamar kuma yadda muka yi wahayi zuwa ga Ibrahima da Isma'ila da Ishaqa, wato ibnaihi, ƴaƴansa kenan, wa Yaquba da Yaquba. A'a. To ibnaihi wato ƴaƴansa, wa Yaquba da Yaquba, ai Ibnu Ishaqa, shi Yaquba dan Ishaqa ne, wal asbadi ai da ƴaƴansa shi kuma wato ƴaƴan Ishaqa, wa Isa da Isa, wa Ayyuba da Ayyuba, wa Yunusa da Yunusa, wa Haruna da Haruna, wa Sulaiman da Sulaimana.
وآتينا داود زبورا.
Mun ba shi wato abahu, baban wato Sulaimana kenan, mun ba Dawud, shine baban Sulaiman, mun ba shi littafin zaburan zabura, bil fatih ismul lil kitabul muta, shi ne sunan littafi ne wanda aka ba da shi. Aha, ay maktubun masbur, ay wa dammu, ay wa dammu masdarun, masdari ne bi ma'ana masburun, ay bi ma'ana masburun, ay masburan, ay maktuban, abin rubutawa.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك.
Wa arsalna rusulan, mun aiko kuma manzanni, qad qasasnahum alayka, wanda mun baka labarin su min qablu tun gaba, wa rusulan da kuma wasu manzannin, lam naqsusum alayka, ba mu baka labarin su ba. Ruwaya an rawaito annahu ta'ala, cewa Allah ta'ala ba asa samaniya ta'ala fi nabiyyin, ya aiko annabi 8,000, arba'atun arba'atan wato 4,000, arba'ata alafin wato 4,000 min bani Isra'ila, daga bani Isra'ila, wa arba'ata alafi 4,000 kuma min sa'irin nasu, daga tarsashin mutane. Qala hu Shehu Dalaluddin al-Mahalli, shi ya faɗi wannan fi suratu Gafir, a cikin suratu Gafir. Wa kallama Allah Musa.
وكلم الله موسى تكليما.
Kuma Allah ya zance da Musa bila wasiɗatin, ba wato wata wasiɗa, ba wato kowa a tsakani. Ya yi magana da shi takliman, wato takliman zance shi da shi. Shi yasa ake cewa Annabi Musa kalimullahi. Kalimullahi ya yi zance da Allah. To shi ne.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل.
Rusul, wato rusulan manzanni ne, badalun min rusulan qablahu, mubashirina masu yin albisu bis sawabi da sakamako ga man amana wanda imani, wa munzirina masu kuma yin gargaɗi bil iqabi da uquba ga man kafar wanda ya kafirce. Ai arsalnahum, mun aiko su, li alla yakuna lin nasi ala allahi hujjatu, dukkan wata hujja ta kasance ga mutane a wajen Allah, to qalu da za a faɗe ta ba da irsalin rusul, bayan aiko manzanni ilaihim zuwa gare su. Ya ƙolo su ce rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, mai halla me ya hana ka aiko mana manzo, zuwa ya faratta biyu ayatuka, sai balle mu bi ayoyinka, wanda kunna minal mu'minin, dan mu kasance, sai mu kasance kuma mu'minai. To dan kasu faɗa haka fa ba asnahu, sai muka aiko manzannin liqadi uzrihim, saboda yanke wato hanzarin su mutane.
وكان الله عزيزا حكيما.
Shi ma Allah ya tabbata mabuwayi ne mai rinjaye a cikin mulkinsa kuma gwani a cikin aikinsa. Wanda zala aya mai zuwa ta sauka lamma su ilal yahud, yayin da aka ambaci Yahudawa annubuwati ga annabtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka tambaye su to yaya me za ku ce akan annabtan Muhammadu? Sai suka ce fa an karu, sai suka inkari, suka ce ai ba annabi ba ne. Kuma bayan gashi a cikin attaura, a cikin littafin su.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك.
Lakin Allah, haƙiƙa dai wato Allah ya shahadu, wato yana bayanin nubuwataka, annabtaka, bima anzala ilayka, saboda abin da ya saukar gare ka min alqur'ani, alqur'ani almujiz mai gajiyarwa, wato alqur'ani ya gajiyar da kowa, ko shi ya isa a san cewa kai manzo ne.
أنزله بعلمه.
Ya saukar da shi bi ilmihi, multabisa mai cuɗanya da iliminsa, ai aliman masani ne bihi da shi, au ko kuma a'a wa fihi ilmuhu, ilminsa yana cikin sa.
والملائكة يشهدون.
Haka nan ma mala'iku su ma sun shaida laka gare ka kai ma manzo ne.
وكفى بالله شهيدا.
Ai shaida Allah kawai ta isa ala zalika bisa wannan.
إن
Wai to duk a cikin manzanni wa ya samu wannan? Ai babu wanda ya samu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah.
إن الذين كفروا وظلموا، نعم، إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Hakika wato innal ladzina
كفروا.
To innal ladzina kafaru, hakika dai wanda suka kafirce billahi da Allah, wasaddun nasu suka tsare mutane an sabilillahi ga barin addinin Allah, shine addinin musulunci. Duka tumihim na ata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam da ɓoye wasu sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin su. Wa humul yahudu, su ne Yahudawa. To wannan hakika ballu sun bata dalalan bata ba'idan manisanci an alhaqi ga barin gaskiya.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Innal ladzina kafaru, hakika wanda suka kafirce billahi da Allah, wa zalamu kuma suka yi zalunci, wato suka zalunci nabiyahu annabinsa, bikitmani na atihi da ɓoye wato sufofinsa, wato da ya gashi a cikin littafinsa amma kuma suka ɓoye. To lam yakun Allahu liyaghfir lahum, Allah ba zai musu gafara ba, eh wala li hadihum dariya, ba zai kuma shirye da su ga tafarki ba, ai mina duriki daga hanyoyi na shari'a.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا.
Sai dai wato har wato sai dai hanyar jahannama, ai a ɗariƙa al-mu'addi, sai dai wato hanya mai kaiwa ilaiha zuwa ga jahannama, kuma khalidina suna masu wato dawwama fiha a cikin ta, abin kaddar dawwama su a cikin ta.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Wannan ya taɓa wato masu dawwama ne fiha a cikin ta, idza dakhaluha, idan suka shige ta za su dawwama abadan har abada. Wa kana zalika, wannan kuma ya kasance yasira sassauƙa ne alallahi ga Allah.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم.
To ya ku wato mutane, an ce ya yi wannan nasu ana nufin ahlul Makka, da mutanen Makka. Qad ja'akum ar-rasulu, haqiqa manzo ya zo muku, waye shi? Shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya zo muku bil haqqi da gaskiya, min rabbikum daga Ubangijinku, fa aminu fa aminu, ku imani bihi da shi, wa qsudu, ku nufi khairan alkhairi lakum gare ku, wato bimma antum alaihi daga abin da kuke cike fihi a cikin ma antum fihi daga abin da wato kuke cikin sa, wato ku fita daga abin da kuke ciki ku je ku yi imani da shi, wato imani da shi shine za ku samu alkhairi.
نعم. وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض.
In kun kafirce bihi da shi, to haƙiƙa dai abin da duk yake cikin sammai da ƙasai lillahi na Allah ne, mallakarsa ne, halittarsa ne, kuma bayansa ne. Fala yadurruhu kufrukum, kafircewa ku da kuka kafirce da shi ba zai cutar da shi komai ba.
وكان الله عليما حكيما.
Allah ya tabbata masani ne da halittarsa kuma gwani ne a cikin aikinsa bihim da su.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق.
Ya kuma abuta littafi Injila, yanzu kuma ana magana ne da Injila da Nasara kenan, su ne da Injila. La taglu, kar ku tsallake iyaka fi dinikum cikin addininku, wala taqulu ala Allahi, kar ku faɗi komai ku dangana shi da Allah illa alqawl alhaq, sai dai wato zance alhaq wanda yake gaskiya, min tanzihihi daga wato tsarkake shi an shariki gaban abokin tarayya walwala da da.
إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله.
Almasihu kadai dai Almasihu abin shafa da albarka Isa ibn Maryam shine Isa dan Maryam, wato Almasihu, wato kadai Almasihu abin shafa da albarka shine Isa dan Maryam, to rasulullahi manzo ne na Allah.
وكلمته ألقيها إلى مريم وروح منه.
To kuma kalmar sa alqaha shine ya sadar da ita zuwa ga Maryam, wa ruhun da ruhi, ai wato zu ruhi ma'abucin ruhi minhu daga gare shi, kuma shine wato ya sadar da shi, ai udifa ilaihi ta'ala, wato an raba shi, wato ruhun, an ce ruhu ruhin Allah, to an raba shi ne zuwa ga Allah ta'ala tashriban dan girmamawa lahu gare shi.
Walaysa kama za'amtum, bai kasance kamar yadda ku kuke riyawa ba, ko masu injila an kuna riyawa cewa walaysa kama za'amtum ibn Allah, bai kasance kamar yadda kuke riya cewa dan Allah ne ba. Au ilahan, ko kuma shi Allah ne ma'ahu tare da Allah, au salisu salasatin, ko kuma wato shi na ukun uku ne. Da annazar ruhi, domin mabucin ruhi murakkabun, abu ne da aka hauhawar da shi. Wal ilahu, Ubangiji kuma munazzahun an tarkib, abin tsarkakewa ne ga biran hauhawa. Wa an nisbatul murakkab ilayhi, kuma abin tsarkakewa ne ga biran dangana wanda yake wato murakkabi wanda aka yi tarkibin sa ilaihi zuwa gare shi. Kun ce salisu salasatun, wato ka gani wato shi na ukun uku ne, kaga ashe wato kun ga ba Allah ne kenan ba. Domin Ubangiji shi ƙwaya ɗaya ne. Ba za a ce shi wato na uku a cikin uku an ɗauko shi alloli uku ne kenan. To wannan duk wannan barna ce.
فآمنوا بالله ورسله.
Ku yi imani billahi da Allah wa rusulihi da manzanninsa da ya aiko.
ولا تقولوا ثلاثة.
Kar ku ce alloli wato Allah, kar ku ce Allah salasatu, kar ku sa alloli salasatu, wato kar ku ce alloli salasatun guda uku ne. Allah Isa Allah Allah ne, Isa Allah ne, mahaifiyarsa ma Allah ce. To ka gani wannan kuma ai ya zama shirme.
انتهوا خيرا لكم.
Ku hannu an zalika gaburan wannan. Wa atau ku zo wa alkhairan alkhairi, ku zo ku aikata alkhairi. Wato wannan in kun hannu an zalika gaburan wannan, to wa atau khairan lakum, kuka zo wato ga alheri gare ku minhu da gare, wato wa atau ku zo khairan alkhairi lakum gare ku minhu da gare shi, huwa tauhidu, shine tauhidi.
إنما الله إله واحد.
Kadai dai Allah ilahu abun bautawa ne wahidin makaɗaici.
سبحانه أن يكون له ولد.
Lahu wala, tsarki ya tabbata gare shi an ya kuna lahu waladun, dan wato ya to tsarki ya tabbata gare shi daga ya kasance wato waladun da ya kasance lahu gare shi.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Larabtu duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai nasa ne.
وكفى بالله وكيلا.
Ya Allah ya isa wato wakilan ai shahidan mai shaida ala zalika bisa wannan.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون.
An yakuna ikatul muqarrabun. Wallan yastankifa Almasihu, wato Almasihu wato annabi Isa baya kyamar, baya kuma girman kai, baya nufi baya kyamar an ya kuna abdan, wato ya kasance bawa lillahi na Allah, wato baya kyamar ya zama wato bawan Allah. Walal mala'ikatu, ko wato shi an yastankifal masihu, wato lan yastankifal masihu, shi Almasihu shine annabi Isa, ai lan yastankifa ba zai yi kyama, ya takabbar ba zai girman kai ba, wai annabi kuma ya yi kyamar, shine wato shi masihu allazi za'amtum, wanda kuke riya annahu ilahu, cewa shi wato Ubangiji ne, to ba zai yi kyamar an ya kuna Abdullahi kasance bawa ga Allah ba.
نعم.
Walal mala'ikatul muqarrabuna, wala mala'iku al muqarrabuna ababan kusantarwa inda Allah a wajen Allah, la yastankifuna, su ma ba sa kyamar an yakunu su zamo abidan bayi ne na Allah. Wa haza wannan min ahsanil istitradi, yana daga mafi kyan istitradi, zukira an ambace shi ne lirraddi, saboda yin raddi alaman za'ama bisa wanda ya riya annaha cewa ita alihatun alloli ne, au banatullahi ko wato ƴaƴa ne na Allah, su mala'iku kenan. Kama rudda, kamar yadda aka yi raddin sa bima qablahu, da abin da ya gabace shi alal nasara bisa ga nasara azza'imi na zalika, masu riya wato zalika wannan al-maqsudu, wato abin da ake nufi da khidabuhu zancen su wato istitradi ne. Shi al-istitradi shine al-intiqal min ma'anan ila ma'anan akhar, shine ake nufi da istitrad, wato ciruwa daga ma'ana, shine a ciru daga ma'ana wato a koma wata ma'ana. To shikenan kuma in aka je waccan ma'ana sai kuma a dawo waccan ma'ana ta farko.
ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Duk wanda ya kyama an ibadati ga bauta Ubangiji wai takbir ya girman kai, to fasa ya shuruhum ilaihi, sannan Ubangiji zai taro su zuwa gare shi jami'an baki ɗaya fil akhirati a gidan lahira.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
Amma wanda suka yi imani suka aikata aiki nagari, Ubangiji zai cika musu ladansu, zai cika musu sawaba a amalin ladan ayyukansu, wa yaziduhum Kuma zai ƙara musu min fallihi daga wato daga fallarsa, zai ƙara musu mala ainun ra'at, abin da ido ba ta taɓa gani ba, wala uzun sami'at, kunne kuma ba ta taɓa jin sa ba, kai wala hadara ala qalbi basharin, bai taɓa ma ɗarsuwa a zuciyar wani ɗan adam ba.
وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Wala nasira. Amma allazina istakbaru, kaga wa'anda suka yi kiyama, wastakbaru, kuma suka yi girman kai, an ibadati, ga barin bauta Allah, fa yu'azibuhum, Ubangiji zai musu azaba, azaba, azaba aliman mai raɗaɗi, ko azabun na shine azabar wuta. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliya, ba su samu wato wani majibanci ba, wato lahum, ba za su samu wani majibanci ba lahum gare su min dunillahi kuma bayan Allah, ai gairihi wani sa wanda ya fa'uhu zai ije wannan azabar anhu gaburansu, wala nasiran, wala mai taimako yamna'uhum da zai kare su minhu da gare shi.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Nuran mubina. Ya ku mutane, kad ja'akum burhanu, hakika hujja ta zo muku min rabbikum, daga Ubangijinku, ta zo muku, alaikum gare ku, hun nabiyyu, hujjan nan ita ce annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, kuma mun saukan muku da haske mabayyani, ai bayyana mabayyani, huwa alquran, shine alqurani.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم برحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Siratan mustaqima. Amma waɗanda suka yi imani da Allah kuma wato suka wato kiyaye, suka riƙe igiya Allah, wato suka fake da shi, sani Ubangiji zai shigar da su cikin rahamarsa da kuma falala tasa, kuma zai shirye da su zuwa ga tafarki wato wanda yake madaidaici, shine dinin Islam, addinin musulunci.
يستفتونك قل الله يفتيكم بالكلالة.
Ikon fil kala. To shikenan ya Rasulullahi, suna yi maka fatawa fil kalalaci, a cikin wato gado. Kalalaci ne da kusa ya yake. Kullahu yutikum, Allah ka ce musu Allah yana ba ku fatawa fil kalalati, a cikin gadon kalala ya yake, me kalalan nan?
إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك.
To shine ba inimur'un halaka, ai marfu'un bi filin yufassiruhu halaka din. Eh, idan mutum ya halaka, ma'ana ya mutu, laysa lahu waladun, ba yi da ɗa, ai wala walida, kuma ba yi da mahaifi, to shine kalala, ba ɗa ba uba ya mutu, to huwal kalala, to wannan shine kalala. To da ya mutu, wala hu ukhtun, yana da ƴan uwa min abawaini, daga uwa da uba, shaqiqiya kenan, au abin, ko kuma yana da ƴan uwa da abiya, eh to falaha nisfu ma taraka, to abin da ya bari za a raba shi gida biyu, a bata rabi.
وهو يرثها إن لم يكن لها ولد.
Laha to shi wannan ɗan uwa nata da ya mutu, idan ita ce kuma ta mutu, to ya risu ha, zai gaje ta jami'a ma taraka, zai gaje duk abin da ta bari, in lam yakul laha waladun, in ba wani ɗa gare ta. Fa in kana laha waladun, in tana da ɗa zakarun namiji, to fala shay alahu, babu komai gare shi. Au unsa, ko kuma tana da ƴa mace ko, to falahu ma fadala, to abin da ya saura na gado to ya zama nasa ne, an nasibi ha, daga rabanta. Kaga za ta ɗau nisifi kenan, tunda ita kaɗai shi kenan, shi kuma sai ya ɗauke wato raban. Walau kanatil ukhtu aw al akh min ummin, wato da ɗan, wato da ƴan uwar ko kuma ɗan uwan za su zama li ummai ne, to fa farduhu sudusu, to in ɗaya ne farillarsa shine za a bashi sudusi, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata a wani suratu, farkon sura.
فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك.
Sani mimma in sun zamo su guda biyu ne yan wato mata, fasa idan da abin da ya sama da biyu, to shikenan za a ba su dai su lisani. To li annaha, saboda ita wannan ayar nazarar ta sauka ne fi Jabirin, a cikin Jabir, wa qad mata, ya mutu, an akhawatin, ga ƴan uwansa mata, eh to akan su ta sauka. To idan har sun kai mata ne guda biyu da sama da guda biyu, to kullu masu lisani, in biyu ne za a ba su lisani, in ma sun haura biyun dai su lisani za a ba su bi mata rakal aku, daga abin da ɗan uwan ya mutu ya bari.
وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Hanzalin sai. To in kanu, ai su magada in suka kasance ihwatan maza ne, ƴan uwa maza ne, rijalan, wato suka zama ƴan uwa rijalan maza ne wani sa'an da mata, to sai a raba musu dukiya. Faliz zakar minhum mislu hazil unsayin, Rabo biyu na mata shi ya zama na wato shi ya tabbata ga namiji ɗaya. Wato abin da mata za su gada, wato kamar a ce a bar wato mutum uku, namiji ɗaya mata biyu, to shikenan sai a raba dukiya gida huɗu, namiji ya ɗau biyu, su kuma matan su ma su ɗau biyu, kowace ta ɗau ɗaya ɗaya, ya yi musu lizzakari kenan.
يبين الله لكم أن تضلوا.
An tadillo, Ubangiji yana yi muku bayani, yana muku bayanin shari'o'in addininku saboda kar ku je ku wato ku ɓata.
والله بكل شيء عليم.
Ne Allah masani ne da kowane abu. Minhul miras, yana daga cikin ilimin Ubangiji yadda ya raba gado, domin da kansa ya raba gado. Rawar shekara Buhari da Muslim sun rawaito an Barra, daga Barra bin Azib, annaha, cewa wannan sura akhiru ayatin nazalat min al-fara'id, ita ce ƙarshen wato akhiru ayatin, ƙarshen ayar da ta sauka a cikin harkar rabon gado.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Uku bil uqud, ya ku wanda kuka yi imani, ku cika alƙawari, ku cika alƙawari wanda yake tsakaninku da Allah da kuma alƙawarin da yake tsakaninku da ƴan uwanku mutane.
وإلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم.
An halatta muku dabbobin ni'ima, su ne raƙuma da shanu da awaki da tumaki, akalan ku ci su ba da zabhi bayan yanka, illa ma yutla alaikum, sai dai abin da aka karanta muku tahrimahu, wato haramcinsa, fi hurrimat alaikumul maitatu, har zuwa ƙarshen aya.
نعم.
Wal istisna'u, istisna'in nan munqadi ne, wa yajuzu an yakuna muttasilan. Wa tahrimu, haramcin nan lima arada, saboda abin da ya bujuro ne min al-maut, daga mutuwa, wa nahwi, da makamancin sa.
إن الله يحكم ما يريد.
Ma yure gairu muhillis saidi, wato wani abun halarta farauta, wa antum hurumun, ko kuna wato masu harama. In kuna masu harama, wato ba a halarta muku ku yi farauta ba, ai muhrimuna, kuna masu harama, wato kar ku yi farauta. Wanda su bi gairu alal hali min damir lakum, wato wanda ya yi harama da haji ko da umra, to bai halarta ya ga abin farauta ya farauce shi ba, ba za ku farauta ba. Shine ce gairu muhilli sai da antum hurum. Inna Allaha yakum, hakika dai Allah yana hukuncin ma yuridu, abin da yake nufi, min at-tahlili wa ghairihi, na halatta wannan wa ghairihi da wannan sa, la itira da alayhi, ba wanda zai wato zai fice ko ya jayayya ga Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا.
Wani ya ku wanda kuka yi imani, kar ku halatta alamomin addinin Allah, ai jam'u sha'iratin ne, ai ma'alim addinihi, bubuwan addininsa, bi sai da farauta fil ihram, a halin harama, wala shaharar harama, ko kuma ku halarta wato wani abin da bai halarta ba kamar yaƙi a cikin wata shi ma mai alfarma, bil qital, da yaƙi fiye a cikinsa. Wala hadiya, wala hadiya, ai shine ma uhdiya ila harami, shine abin da aka hadayarsa zuwa ga harami, minan na'am, daga dabbobin ni'ima, bit ta'arud, da bujira lahu gare shi. Walal qala'ida, wala wato rataye, jam'u qiladatin, wa hiya ma kana yuqalladu bihi min shajar, shine abin da wato ya kasance ake rataya shi ne daga wato shajarul harami, itaciya harami, ake rataya ta a dabbar da za a kai ta harami, wato don ta aminta, da kuma duk abin da ake so a aminta da shi sai a rataya masa wannan, liya amana, dan ya amintu. Ai fala ta ta'arradu laha, ka ku bijira gare ta, wali ashabiha, da kuma ma'abutanta, su ma sun zama sun kiyayu. Wala amin albaita, ka ku bijira wato ka ku halatta wato masu nufin kuma harami, wato kasidi ne masu nufin albaitul haram, wato ɗaki mai alfarma, bi an tuqatiluhum, su ne ku yaƙe su, yabtaguna.
نعم.
To yabtaguna, suna neman farallan falla, ai rizqin arziki, min rabbihim, daga ubangijin su, bi tijarar, da fitauci, wa ridwanan, kuma da yadda ta Ubangiji, aminu daga gare shi, bi qasdihi, da nufin sa, bi zabihim al-fasid, da riya wasu wanda yake fasidi. Wa hadha masuhum bi ayati bara'atu, da ayat ta cikin bara'atu, an shafe wannan hukunci da ayat da take cikin bara'atu.
وإذا حللتم فاصطادوا.
Fasqadu, idan kuka yi tahalluli daga umrarku ko daga hajjinku, min al-ihram, kuka yi tahalluli daga harama, to fasadu, shikenan ku je ku yi farauta. Amru ibahatin, wannan umarni ne wato na halacci, ba na wajabci ba.
ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا.
Wala yajrimannakum shan'anu qawmi, wato kin wasu mutane kai ya tsururutar da ku, wato kai ya sa wato ko wato ku tsare su saboda kiyayya da kuke musu. Ma'ana bi fatin nun, wato shan'an shan'anu kenan, shan'anu bi fatin nun, wasu ko ne ko kuma shan'an, wato bugudu qaumin, wato kyan wato ki da kuke wani mutane, wato kai ya sa ku, wato kai ya sa ku, wato saboda wannan kin da kuke musu, wato an sadduku, wala yajrimannakum shan'anu an sadduku, dan sun hare a sun tsare ku anil masjidil haram, gaban shiga masallacin harami, to kuna musu wannan kin, to kai ya sa ku an ta'atadu, ku shishigi, ku ta'adda alaihim akan su bil qatl da gisa wa gairihi da wannan za. Wata amanu
وتعاونوا على البر والتقوى.
Ku taimakekeniya a bisa aiki na gari, shine fi'il ma umirtum bihi, aikata abin da aka umarce ku da shi, wata kwa da tsoron Allah, bi tarki ma nuhitum anhu, da barin abin da aka hane ku anhu ga barin sa.
ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Kar ku taimako a bisa wato sabo wal udwan da shishigi, ai shine ta'addi, wato tsallake iyaka fi hududillahi, cikin iyakokin Allah.
واتقوا الله.
Ku ji tsoron Allah, hafu iqabuhu, ku ji tsoron hukumarsa, bi an tudi'uhu, shine ku biyayya gare shi.
إن الله شديد العقاب.
Iqab, haƙiƙa Allah mai tsananin hukuma ne liman halafa ga wanda ya saba masa. Ai ba mu yi nisbin ba, an yi nisbin ne?
نعم.
Ismin ne uku aka yi.
نعم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به.
Hurrimat alaikum almaytatu, an haramta muku wato cin mushi. Ai akluha, wato an haramta muku akluha cinta. Waddama da kuma jini, ai almasfuhu mai fesowa. Wato jini wanda zarar an yanka sa ko an yanka akuya ko wata dabba, jinin nan na farko da zai feso, to wannan shine najasa, shine najasa. Kama fil an'am, kamar yadda yake cikin suratul an'am. Wala hamul hinzir, haka nan an haramta muku cin naman alhanzir. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da wanda aka yi kururuwa da shi ga wani Allah, ma'ana aka ambaci wani sunan wani Allah a kansa, da an zubiha, shine aka yanka shi a lasmi gairihi, bisa sunan wato wani Allah. Wal munhaniqatu.
والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبوع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام.
Wal munhaniqatu, da wacce aka makare, almaitatu, wadda ta mutu hankan da makara, wal mawquzatu, da wadda aka jebe, ai almaqtulatu, wadda aka kashe darban da duka, wato aka jefe ta ta mutu. Wal mutaraddiyatu, da wacce suke wato gangarowa, a saqilatu, wadda ta faɗo min uluhin daga sama ila sufulin zuwa ƙasa, fa mata sai ta mutu. Wannan dihatu, da abar sokewa, ai almaqtulatu, wadda aka kashe bi nadi hura, da sukan wata dabba, wata dabba ta soke ta, ita kuma saboda wannan sukan ta mutu. Wa ma akala saboda abin da kuma namun dawa suka ci min daga gare shi, illa ma zakkitum, illa ma zakkaitum, sai dai abin da kuka same shi da kuka yanka shi, ai ma'ana adraktum fihi ruha, sai dai wanda kuka riske wato rayuwa fihi a cikin sa, min hazihil ashiya'i, da wayannan abubuwan, fa zabahatu muha, kuka yanka ta, to duk wannan ya halatta a ci. Wa ma zubiha, da abin da aka yanka alal nusubi, a bisa sunan wato gumaka, jam'un sabu hiyar asnam, ita ce gumaka, to duk wannan ya haramta gare ku, ba za ku ci shi ba. Wa an tastaqsimu, kuma wato ba za ku yi wato raba gaddama ba, ai tadlubul wato isma, wato kar ku yi nemi raba gaddama, wal hukuma da hukunci, bil azlam da kyamare, jam'u wato jam'u zalmin bi fatihi zai ko zulmin wa dammaha ma a fatihi lami, zulam kenan. Ai kidhun wato kyaure kyaure wanda ake yin ƙuri'a da shi. Wa ai bi kasr qafi, ai sagirun ƙarami ne, lari shalhu, wanda babu jawas ga gare shi, wala nasala, kuma ba yi da ruwa. Wa kanat sab'atan, ta kasance kuma guda bakwai sai ita wato wannan kyamaran, inda sadinul ka'abatu, wajen wato mai gadin ka'aba. Alaiha a alamu, akwai alamomi a kanta. Wa kanu yuhakkimuna ha, sun zama suna hukuntar da ita. Fa in amaratuhum, in ta umarce su su yi abu, ita maru sai su bi umarninta. Wa in nahatuhum, in ta hane su, Nuhu shikenan, Ko kuma in tahu shikenan, in tahu sai su wato hannu, in tahu sai su hannu gaburan wato abin da suke so su yi, tunda ta ce kar su yi, to shikenan ba za su yi ba, sai su hannu. Zalikum
ذلكم فسق.
Wannan fa fasikci ne, wato fita ne gaburan da'a Allah. To wannan zala aya mai zuwa ta sauka bi arafata, Arafa, a Arfa amma hajjatul wada, shekarar da aka hajjin ban kwana.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون.
A yau dai bi isa lazina kafaru, waɗanda suka kafirce wato sun ɗebe ƙauna min dinikum daga addininku, waɗanda ma'ana suka kafirce daga addininku sun ɗebe ƙauna an tartaddu ku yi ridda an gaburan addinin naku ba da tsam'ihin bayan wato kwaɗayin su bi zalika cikin wannan wato limara au saboda abin da suka gani min kuwati ne daga ƙarfin wato addinin musulunci. Fala ta khashawhum, fa ku ji tsoron su, wa shoni ku ji tsoro na.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
To yau dai wato na cika muku addinin ku, na cika muku ahkamahu hukunce hukuncen sa, wa fara'id da farallolinsa. Falam yanzil ba'daha halalun wala haram, bayan wannan wato ko halal ko haram bai sake sauka ba. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata, ya bi ikmalihi da cika wasu. Wakila aka ce bi dukhul makkata, da shiga Makka, aminina amintattu. Wa raditu lakum al-islam, kuma na zaban muku addinin musulunci ya zama dinin addinin ku.
فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Wanda kuma aka buƙatar da shi fi makmasatin, wato a halin yunwa, ai maja'atin yunwa, ila akli shay'in bisa cin wani abu mimma hurrima daga abin da aka haramta gare shi, fa akalahu ya ci shi, gaira mutajanibin ba mai karkata ba li ismin ga laifi, ai ma sayatin laifi, to fa inna Allaha ghafurun, Allah mai gafara ne lahu gare shi ma akala abin da ya ci, kuma rahimu Ubangiji mai jin kai ne bihi da shi, fi ibahati cikin halaccin sa lahu gare shi, bihi lafil ma'ili sabanin wato wanda yake karkata da ismin ga laifi ya je ya ci, ai wato almutalabbisu bihi wanda yake ya cuɗanya da laifin, ka kaɗe ɗari kamar wanda yake tsare hanya ɗan fashi kenan, wal baki da kuma wato mai kangarewa, masalan bisa misali wanda fala yahillu lahu al-akl, duk ɗaya daga cikin wannan cin wato abin da aka haramta ɗin nan ba zai halatta gare shi ba.
يسألونك ماذا أحل لهم.
Yas'alunaka suna tambaye ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna tambaye ka me aka halatta gare su min da'ama daga abinci.
قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين.
Ka ce musu an halatta muku daɗaɗa da kuma farautar ma allamtun wato wanda kuka koya masa minal jawarihi da masu sa rauni, ai alkawasib wanda suke tsurowa minal kilabi daga kannuka, wasu bai da namun dawa ɗaya da tsuntsaye wanda kuka koya musu yin farauta, wato waɗanda suke zuwa su je su yi muku farauta. Mukallibi na halin hali ne min kallabtul kalba bi tashdidi ai arsaltuhu, wato ababan saki wanda aka sake su Allah sai da bisa farauta.
تعلمونهن مما علمكم الله.
Tu'allimunahunna wato tu'allimunahunna halin min damir mukallibin ne, ai tu'addibuna kuna ladabtar da su, kuna ɗora su akan wato ma mimma daga abin da Allah wato ya sanar da ku min adabi sai daga ladaban wato yin farauta.
فكلوا مما أمسكن عليكم.
Amsakna alaikum ku ci daga abin da suka kama muku, wa in qatalatun ko da su wato sun kashe shi, bi allam ya akulna, amma da suka kashe sai suka zama ba su ci ba minhu daga wato abin da suka kashe, bi hilafi ghairil mu'allafatu sabanin wato su wato masu raun sa raunin wato wa'in wato masu sauraron wato sabanin wa'anda ba a sanar da su, ma'ana ba a koya musu farautar ba. To fala yahillu sai duha wato nan wato farautar ta to ba za a wato bai halatta a ci ta ba. Wa alamatuha alama shi wato wanda aka sanar da shi an tursar an tustarsala shine a sake ta, ma'ana ta saku mana ta tafi idza ursilat idan aka sake ta. In aka sake ta aka cuna ta to shikenan ta tafi. Wa tanzajiru to wato an tastarsila shine ta aiku, an tastarsila shine ta aiku idza ursilat idan aka sake ta ga abun farautar. Wa tanzajiru kuma ta tsautu idza zujirat idan aka mata tsawa, in an ce tafi kamo shi aka cuna to za ta tafi. Idan kuma aka ce da ita ta dakata aka mata tsawa to.
Shikenan za ta zato shine alama wacce aka koya wa kenan. Watum suku saida, kuma ta kama abin farauta, wala ta akulu minhu, ba za ta ci shi ba. Wa aqallu ma yurafu bihi zalika, mafi ƙarancin abin da za a san wannan da shi, salasu marrat, ai mata su uku, a sake ta su uku, a ce ta tafi ta tafi, a ce ta tsaya ta tsaya, to sai an mata su uku, to shikenan ta tsallake, an san wannan ta fahimta. Fa in akalat minhu, in ta ci daga abin da ta kamo, to fa laysa mimma amsakna ala sahibiha, wannan abin da ta kamo in dai har ta ci shi ba a daga wato abin da ta kamo wa ma'abucinta ne ba, wannan nata ne, to fa la yahillu akluhu, cinsa ba zai halatta ba, kama fi hadisi sahihaini, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Buhari da Muslim. Wa fihi ya zo dai a cikin sa anna sayyid sahmi, cewa farautar wato kibiya, idza ursila, idan aka aiki kibiyar, wasu kira ismullahi, aka ambaci sunan Allah alaihi kansa, to ka sayyidul muallami, kamar wato farautar wanda aka koya, dabbar da aka koyawa wato wannan farautar ne, minal jawarihi, daga wato masu wato sa rauni. Wasu kurusmallahi.
واذكروا اسم الله عليه.
Ku ambaci sunan Allah alaihi akan sa, ai anhu, wato inda irsali, yayin aika wato abin da zai yi muku farautar.
واتقوا الله.
Kuma ku ji tsoron Allah.
إن الله سريع الحساب.
Bisa hakika Allah mai gaggawar hisabi ne.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم.
To al-yawma, a yau dai, uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku wato abubuwa daɗaɗa, wada amul ladina utul kitaba, wato abincin wanda aka ba wa littafi, su ne wato yanke-yanken su, su ne Yahudu da Nasara, hillul lakum, halali ne gare ku, wada amukum, kuma abincinku, iyahum, gare su, hillun, halal ne, lahum, gare su.
والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان.
Haka nan wal muhsanat, wato daga tangago mina mata masu aure, minal mu'minati, daga mu'minai mata. Haka nan wal muhsanat, daga tangaggu su ma alhara'iru, ƴaƴa kenan, minal ladzina utul kitaba, daga wayanda aka ba su littafi, min qablikum, gaban ku, dukkan su wayannan hillul lakum, halal ne gare ku, an tankihu hunna, ku aure su, idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kuka ba su wato sadakin su, muhsinina, suna wato masu wato muhsinina ai mutazawwijina, kuna wato masu auren su, gairu musafihina, ba wato masu bayyana wato zina tare da su ba, wala muttakhizi ahadan, wala ku zama masu ruƙon wato masu ruƙon su wato ahadanin, wato badade ma abokai, min hunna, daga cikin su, ku zama masu ruƙon wato abokai, min hunna, daga gare su ba, wato tusirruna, kuna wato koyewa bizinin zina bihin da su, kuna buya ku yi zina da su, wannan bai halatta ba. Wa man yakfur, wanda duk ya
ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله.
Duk wanda ya kafirce ɗin imani, ayyartar da bayan imani ya ridda, to wannan aikinsa ya ɓaci, aikinsa na gari ya ɓaci. To wato aikin da ya yi tun kafin ya riddan ya ɓaci, fala yu'taddu bihi, ba za a kiran ya da shi ba, wala yusabu alaihi, ba za a saka masa a kansa ba.
وهو في الآخرة من الخاسرين.
Shi kuma yana daga cikin tabubu a gidan lahira, za mata, idan ya mutu, alaihi, akan hakan. Ibrahim malam zai mana bayani. Dama yan uwa, kamar yadda aka saba duk tun shekarun baya, muna faɗakarwa idan waɗansu aka sami lokaci a cikin wannan wata, to ba wai faɗakarwa muke yi mai ɗan tsayi ba, muna samu a cikin malaman da muke tare da su su faɗakar da 'yan uwa. To yanzu an shiga goman ƙarshe na watan Ramadan, to muke fata ga Halima Malam Yusuf zai mana bayani akan muhimmancin wannan goman ƙarshe. Ibrahim, gabatar da shi. Eh.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya saka, Allah ya saka.
Allah ya ƙara.